Kuma da na muku alƙawari, idan sabon abu ya fito zan zo sanar da ku, ga nan na dawo. A halin yanzu ya tabbata za a yi jana'izar marigayi tsohon shugaban ƙasar Najeriya Janar Muhammadu Buhari a garin Daura da ke Katsina. Kuma a halin yanzu Baba Bola Tinubu ya aika mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima je to da gawar marigayi daga garin London, ko daga UK, zuwa ƙasar mu Najeriya. Har yanzu ba a saka date ɗin jana'izar ba, ya danganta da sanda gawar ta shigo Najeriya. Sai kuma abu na gaba, na san da cewa da yawa daga cikin 'yan Najeriya ba su ji daɗin mulkin Baba Buhari ba. Wasu suna kula da shi a zuciya, har yanzu ba su yafe ba. Amma dai koma mene, zan yi amfani da dama na tunatar da mu baki ɗaya da cewa fa babu kyau zagin mamaci a addinin Musulunci. Hadisi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sahihi da yake cewa la tasubbul amwat. Ba lai na faɗi larabcin daidai ba, amma yana cewa dai kada ka kuskura ka zagi mamaci, haramun. Hadisin ya ƙara da cewa domin su sun tirga da sun fara girbar abin da suka shuka, ma'ana sun tarar da abin da suka shuka a duniya. Don haka baya halatta idan mutum ya rasu ka zage shi. Akwai malaman da suke fatawa da cewa fa za ka iya amfani da rayuwar mamaci ka bara darasi ko kai izina ga wanda suke rayuwa. Amma dai haramun ne a addinin Musulunci ka buɗe baki ka zagi mamaci. To ni kam kowane irin faɗa nake da mutum, in dai har labarin rasuwarsa ta riske ni, to fa zan ajiye makaman yaƙi. Allah jiƙan magabatan mu baki ɗaya, mu idan tamu ta zo Allah sa mu cika da imani.